Alaikum salam.
Malam, kai maganar ahlul kitabi.
Eh.
Akwai ahlul kitabi da Allah zai yi an yanta su shiga aljanna ko babu?
Wai akwai ahlul kitabin da za a shiga aljanna ko babu? Sai in tambaye ka, a wani zamanin? A wannan zamanin? A wannan zamanin ba ahlul kitabin da zai shiga aljanna sai in ya musulunta. Amma a zamanin baya kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ahlul kitabin da za su je aljanna. Saboda su a wani lokaci kaga suna bin addinin wa Annabi Isa ne kafin zuwan Annabi. Bayyanan Annabi kuma sai ya rushe duk wani addini. Shi yasa a wancan lokacin an samu kiristocin da sun ji labarin bayyanan Annabi suka zo suka musulunta, irin su Salman al-Farisi. Kaga zuwa ya zo ya musulunta abinsa ya ci, su ne wanda ake kira sun ci tudu biyu, ma'ana sun ci riba biyu ta fuskan imani da wa da Annabi Isa da aiki da shari'arsa, sannan kuma bayan zuwan manzo Allah suka sake bin Annabi. Wannan suna da daraja biyu. In an tashi ranar kiyama suna cikin al'umma Annabi kuma suna cikin wa al'umma Annabi Isa. Kamar yadda Yahudawa su ma na wancan lokaci za su shiga aljanna wanda suka bi karantarwa Annabi Musa bayan shuɗewansa kafin zuwan Annabi, irin su gashi nan da suna Abdullahi bin Salam. Kaga ba Yahudi ne, amma da shi har addu'a ma ya ta yi tun kafin Annabi ya bayyana ma ya dinga addu'a da ya karanta cikin littafin su ta Attaura cewa akwai manzo da zai bayyana nan gaba ƙarshen zamani. Yayi ta addu'a Allah kar ya kashe shi sai ya nuna mai wannan manzo, kar ya kashe shi sai ya nuna mai wannan manzo. Yayi ta addu'a, yayi ta addu'a lailan wani hara, kuma yana bincike yana kuma ya dinga bibiyan ina annabin zai bayyana. Kuma sai Allah ya karɓa addu'a, sai Allah bai kashe shi ba dan yayi tsawon shekaru gaskiya, ya daɗe a duniya. Wasu ma suna ganin kamar ya kai irin shekara 300 nan. In ka je wajen malaman tarihi zaka ji suna cewa shekarun su wasu zaka ga kamar irin su shekara 200, kamar irin su Salman al-Farisi sauransu. To ya bayyana lokacin da ya je garin Madina, ya ce ya ga manzo Allah, ya ce ina kallon fuskansa na san cewa ba makareci ba ne. Kallon fuskansa, ya ce kuma kalmar da na fara jin sa kawai shine ya ji na ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakaninku, wa sallu fil laili wan nasu niyam, ku yi sallah cikin dare mutane suna bacci, wa ta'imu ta'ama, ku ciyar da abinci. Ce kalmar da ya fara ji daga bakin manzo Allah kenan. Yace yana kallon fuskansa na san cewa wannan ba irin ƴan magu-magu ne ba ne, wannan da gaske yake. Yace ina zuwa sai na musulunta. To irin su kaga za su je aljanna da ire-iren su. Amma duk wanda ya wuce daga lokacin da Annabi ya bayyana ya kunya uwar shegu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu ilal ahmari wal aswad, an aike ni zuwa ga baƙaƙen fata da fararen fata. Yace kuma ba mutumin da zai ji labarin bayyana ta, Kirista ne ko bai Yahudu, yanzu manzo Allah ya ƙi yin imani ne, Annabi ya ce face sai wuta ta zama masaukinsa. To kaga annan ma da bakin shi ya faɗa cewa duk wani ba Yahude ko bai nasaran da bai yi imani manzo Allah baya bayyana sa, to wuta zai tafi kawai. Yanzu ne za ka gana ta kwaskwarima, wasu ma ƙoƙari suke su halatta musu aljanna. Kan ji akwai Yahudawa, akwai Kiristo. Akwai wani mutum da ya taɓa min tambaya, da na mai tambaya akwai sai ya rikice. Wai sai ce ya za a ce amin manzan Allah Abu Talib dan wuta ne? Ya ce ta ya mutu ba musulmi ba, ko ba haka ba ne? Ba musulmi ba ne, kuma sako ya bayyana masa. Annabi ya gaya mashi gadaga baki da baki. Ya ce ba zai musulunta ba, zai mutu akan addinin wa iyaye da kakanni. Sai ce a kara makalla ba ga irin taimakon da ya manzan Allah ba, irin gudunmawan da ya bashi, irin ka gane ai yana ta lissafowa kaga ai. Ya ce na ce bari ma in karasa maka, ai kai baka karasa ba, ai da kanshi ma ya faɗa ce raditu bi anna dina Muhammadin min khairil adyanil bayriyati dinan, wallahi la yusilu ilayka bi jam'ihim atta'u wasadu fi turabi dafina. Cewa na yadda addinin manzan Allah ita ce mafi alherin addini, amma ba zan karɓa ba. Ya ce wallahi kuma in dai idona na nan, numfashi na yawo a jikina, mutanen nan ba za su iya cutar da kai ba kai manzan Allah, in dai ina raye, sai in bayan ƙasa ya rufe min ido. Na ce to kaji wannan? Da to yanzu wannan ma ya fi wannan girma ko? Ya ce to amma kuma ba musulmi ba ne. Sai ce to wannan taimakon da ya masa fa? Na ce to a zamanin nan ana samun kiristoci masu taimakon addini ko ba a samu? Ya ce ana samu. Ya ce a Kaduna ma an samu ta gina masallaci.
Kuma ta mutu akan kiristancinta. Akwai masu taimakon musulmai, akwai masu da ka samu kaman yadda suke empowering ɗin musulmai, wani ma musulmin bai yi. Ya ce wannan zai kai su aljanna? Sai ya ce a na ce to shi ma ba zai kai shi aljanna wannan ba. Saboda abin da ake magana a kai ne shine imanin. Imanin. To tsaga ba musulunta ba yanzu ya za a yi? To daga nan sai ce kai malam, kai malam. Na ce to haka ne, dole a gaya muku gaskiya. Da wanda suke cewa Abdullahi Abu Talib musulmi ne, musulmi ne, musamman 'yan ɗariƙun da yanzu shi an ci ya fara shiga cikin aƙidansu. Domin wannan aƙida ta cewa musulmi ne shi an ci ne. To akwai 'yan ɗariƙan da wani ɗan ɗariƙan da ya zo ya yi program ya yi na cewa shi fa bai yadda cewa Abu Talib ba musulmi ba ne. Na ce to yanzu wanda ya kamata ka fara cin gyaransa, ka fara cin gyaran Sheikh ɗan Fodiyo. Domin a cikin littafin Abdullahi Gwandu da ya tashi da ya kawo baita ya ce walau nafa'at qurba faqad fihi marada Abu Talibun ammun nabi wa tarihu. Yace da kusanci na hana da sa mutum ya samu rahamar Allah, kusanci kawai ba addini ba. Yace da Abu Talib ya tsira, da baban Annabi Ibrahim ya tsira. Yace to kaga kafin ka zo ka ce ɗan izala kun cika, to ka fara zagin wa ɗan Fodiyo tukunna. Dan shi ya kawo Abdullahi Gwandu ya rubuta a cikin littafin sa Tazimul Waqa. To saboda haka irin wayannan matsaloli suna da yawa gaskiya. Saboda haka Ahlul kitabi ka fata ka ƙara ƴan wuta ne in sun mutu akan wa? Akan wa? Akan addinin su na yanzu. Saboda addinin su yanzu ƙarya ne, kuma ta bayyana menene? Ƙarya ne.
Malam, to akwai wasu 'yan malaman Ƙur'aniyun da suke faɗin cewa suke wannan maganganun cewa akwai 'yan ahlul kitabi na yanzu ma da za su shiga aljanna.
Ba sa sallah kuma.
Kuma ba su sallah.
Da kyau.
Saboda wai suna kyautata, ai Allah ya ce akwai Ahlul kitabi za su shiga aljanna. Shine na ce ai na mutanen da ne ba na yanzu ba. Amma suka ce a'a, ga aya, ga waye waye, ga waye waye.
Shikenan, ai za a je lahiran eh? Eh, ai ƴan Qur'ani, to ai ko ƴan Qur'ani wanda ke haka ne, su ƴan Qur'ani wanda ma kaga ba su yarda da hadisi ba. Ba su yarda da duk wani abu da ya shafi tarihi ba, amma a bisa san ransu ba. Amma a ɓoye suna bin hadisi. A ɓoye dole su bi hadisi, dole ne kawai. Wannan ya zama dole ne, saboda in dai za ka yi amfani da Qur'ani, dole sai ka yi amfani da wa. In babu hadisi to dole dai ke dai ka haƙura dai kawai da Qur'ani, amma ba zai yi kai mu'amala da Qur'ani ba wa ba, ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka gaskiya maganan gaskiya magana ɗaya ne. Akwai malaman da yanzu in ka musu tambaya kan cewa ƴan ahlul kitabi za su shiga aljanna, ƴan wuta ne, wallahi ba za su baka amsa ba. Musamman masu alaƙa da interfaith ɗin nan, wallahi in ka musu tambaya ba za su baka amsa ba. Ni na bi comment ɗin wani malami ɗan cikin wannan aƙidan. Wani kirista yana tambaya, yana masa comment da ya sa cewa wai we want to revive menene abin da ya shafi peace and unity between Christian and Muslim, kaza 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 kaza, yana ta waye. Sai wani kirista sai ya comment. Ya ce dan Allah malam ina so in tambaya, idan na mutu a kiristanci na zan shiga wuta? Kiristan ne mai tambaya. Sai ya ki ba shi ansa. Amma duk wanda ya mai tambaya za ga ya mai reply, amma wannan ɗin ya ki masa reply. Wani kuma ya sake zuwa ya masa comment, wala har screenshot ɗin wajen na yi. Ya sake zuwa ya masa comment ya ce malam, I'm a Christian before. I'm a Muslim. Please, wai shi a yanzu maganganun da yake da wa'azin da yake yana ɗan kawo mishi confusion. Ya ce shi musulmi ma Kirista ne da, amma yanzu ya musulunta. Amma yanzu yadda yake wa'azi cewa peace and unity da sauransu tsakanin between Christian and Muslim, ba wanda zai ce ma wani cewa ba daidai ba ne, kowa ko ya yi addininsa ko an je lahira. Ya ce shi wannan abin na ɗan kawo mishi matsala. To in haka ne me yasa ba a bashi addininsa ya ce? Ko ba haka ba? Tunda abin haka ne, to shi ya shigo yana tunanin an ce kuma kun faɗa kun ce ɗan wuta ne, yau kuma ya dawo cikin musulunci, kuma yanzu ka zo wani ya sake zuwa ya ce ba wani matsala ba ne, kowa ne a ci gaba da zaman lafiya, ba wanda zai gaya wa wani cewa ya bar kaza ya yi kaza. Tsawon irin wannan matsalolin so ake, wato wannan abin da kake gani na rudani ko so mun taɓa ne, nan gaba idan shekaru ya sake ja, irin wannan a gidan su za su zo su mamaye duniya. Shine sai ka zo ka fara tunanin cewa kai, kiristocin nan ma su ma ɗin dai ba za a ce ‘yan wuta ba ne, saboda wannan tunanin ya fara shiga mutane sosai. Saboda haka ku yi ƙoƙari ‘ya'yanku da suke tasowa, wallahi ku ɗora su akan wa asalin wa Su ne in suka tsaya akan wannan za su yi faɗa da wa irin waɗannan aƙidun. Wata mata, ko ya haƙuri lokaci ya ƙure, wata mata ɗaliba ta ce take ba labari, ta ce yarinyanta ta je private school, private school ɗin da take yi na Kiristoci ne. To a private school ɗin ana Islamic studies. To kawai sai malamin Islamic studies ya zo yana musu lecture da karantarwa game da abin da ya shafi addini, sai aka zo babin sallah. Abin da malami ya fara faɗa ma yaron sai ce duk wanda baya sallah dan wuta ne. Wannan yarinyan abin sai ya shiga kunnanta sosai. To ka san an tashi break akwai yan uwansu Kiristo, tunda makaranta mata Kiristoci ce. To da aka zo break haka an zo za a ci abinci, kawai yarinyar nan kawai da ta zauna ta ce, "Ai duk kunan Kiristocin nan da yan wuta ne ku." Kawai ya gaya maka yaran da suka ce saboda me? Sai ce, "Our Islamic studies teacher say if you are not praying, you will be in hellfire. So you are not praying." Sai suka fara kuka, wayyo mun shiga uku lalace. Wallahi kuka ya rere. Ka gaya maka aka so fitina ya tashi a makaranta, aka zo aka yara na kuka. Me ya faru? Ya kace wanda yarinya da ta ce wai mu ƴan wuta ne, wai ba ma sallah. Aka yarinyar da ta ce ita fa a tafi haka ne, tunda abin da malamin su ya faɗa musu kenan. To ko to haka dole za a faɗa. Sai da aka zo aka yi dabaru, aka ja hankali yara, aka ce ke ki daina shiga sha'aninsu, ba ruwanki, ke da ki zo ki karatu, ba ruwanki. To kaga ta yi da'awa. To kaga irin su in suka samu kyakkyawan foundation, to su za su yi yaƙi da wa irin wayannan masu aƙidan cewa ka bar Kirista cewa shi musulmi. Na yadda na sani wannan aƙidar za a yada ta nan gaba, cewa batun magana a ce Kiristoci 'yan wuta ne ƙarya ne, za su yada ta kuma ku jira ku gani. Domin yanzu abin ya fara naso a hankali, suna so su gina kansu su yi waye, kuma wasu limaman da yawa musamman a nan Abuja abin ya yi ƙarfi sosai. So ake a yi dabaitin ɗan hankalin mutane, a yi amfani da wata dama ta kujerar limanci ko kuma kujera ta siyasa. Za su yi taro abin su yi abin da suke so, za a ba su kuɗi, za a empowerment ɗinsu a kowane lokaci su ci gaba da wani yaɗa wannan. Saboda me ya sa? Saboda musulmi ya daina jin cewa dama za a cire maka shauƙin dama jihadi, bata maganar cewa a zo a kafa addini, wannan babu shi. Ƙarshe mai zai zo ya maye gurbin abin shine ra'ayin addini babu shi, shine kowa ya rayuwa kawai, shine ba addini kawai, shine abin da ake so a cimmawa, shine ba addini, ba maganar cewa addini ma kawai ya zama kamar wani abu ne kawai ce kawai zaɓi ne kawai kai addini, ba dole ba ne kai addini. Abin da yana yawa, Allah ya kyauta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.